Dama Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce kuma ta mai kaya. Bum bum! Wato an kama wannan mutumin da ake zargi da fashi da makami akan hanyar wato Arlit wanda ya addabi mutane, wato Assamaka. Lalle a wannan Litinin ɗin ne 25 ga watan Mayu, wato Prefect na yankin Arlit Almustapha Usman ya halarci gabatar da wani mutum da ake zargi da yana cikin 'yan ƙungiyar 'yan fashi da makami da ke addabar masu amfani da babbar hanya wato ta zuwa Arlit, wato Assamaka. Wannan aiki na jami'an sintiri na Garde Nationale, wato GNN na Arlit suka gudanar cikin ƙwarewa ƙarƙashin jagorancin Kanar Yunusa Ahmad. Ya biyo bayan sirri da kuma nuna cewa wasu mutane na aikata fashi da kuma ƙwace da dukiya akan wannan muhimmiyar hanya. A yayin wannan aiki jami'an tsaro sun samu nasarar kama ɗan bindigar ƙira AK-47 a hannunsa da harsashe da dama, wayoyin hannu kamar yadda kuke ganin su, ga su nan mun nuna muku a sikirin da dama su ma, da kuma wasu kayan aiki daban-daban, kai wasu kayan aikin ma ba za ka san wani iri ba ne. To lallai wannan mutumi dai gashi nan yadda kuke gani ya shiga hannu dubu ta tare dama. Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce za ta kuskure ta zama mai kaya ka zo ka shigo hannu. To yanzu wannan mutum ya shigo hannu a wato ƙarƙashin wato Almustapha Kasmani. Masha Allah, masha Allah, kamar yadda kuke ganin shi gashi nan shine ake gurfanar da shi, ake nuna laifinsa, ake nuna wa jama'a laifinsa, 'yan jarida suna ɗauka, ana ɗauka kuma a gidan TV. To ya kamata dai irin waɗannan abubuwan in ma akwai masu son su yi irin waɗannan irin abubuwan to su sani fa ba su da wato mafaka. Wannan lokaci an zo ne saboda a tsarkake duk wata ƙasa, musamman ma yankin Sahel, Nijar, Burkina Faso da Mali, waɗanda suke maƙwabta da waɗannan ƙasashe. Irin waɗannan abubuwan yanzu insha Allah an daina cin galaba ko kuma a ce a ci banza a tafi. To ya kamata jama'a su hankalta su san me suke. Irin waɗannan mutane suna ƙwacewa mutane duniya, wasu ma suna kashe su. Subhanallahi, sai dai mu ce subhanallahi, Allah ya shirya mana zuri'a dai da sauransu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka bayar, irin wannan abubuwan suke faruwa? Rubuta mana comment section, maybe kana da wani abu da za ka bayar ko kuma za ka gudanar ko kuma za ka faɗa, ko wata shawara ce ko kuma dai wani abu da kake so ka faɗa, rubuta mana comment section, za mu zo mu karanta an jima kaɗan.